10 haka tukun ta fara ɗaga laɓanta cikin izzar muryarta mai matuƙar kaushi tana mai faɗin, "Ina amsar tambayata?" Tukun ta ƙara mai da bakinta ta tsuke tana kallon sa. Sai da ya kamar ba zai yi magana ba, domin ko ita kanta har ta fara fidda tsammanin zai bata amsa. Tukunna daga bisani ya saukar da kansa daga kallon saman da yake, yana mai jiyo da manya-manyan idanuwansa zuwa kan fuskarta. Limshe idanuwansa bayan ya kalle ta ba tare da ya ce komai ba, tukun daga bisani ya sake wara su yana mai watsa ƙwayoyinsa a cikin tsakiyar nata. Kana ya gumtse baki ya shiru ba tare da ya ce ƙala ba. Sosai ranta ya ƙara bala'in ɓaci ta dalilin banzan da ya mata, da kuma yadda ya tsaya ya kafe ta da idanuwansa yadda ka san sa'arsa ce. Cikin zafin rai da tafasar zuciya ta ƙara buɗe baki tana mai faɗin, "Na ce maka ina amsa ta, ƙasƙantacce?" Ta faɗa da wani irin ƙaraji tana mai kallon cikin idanuwansa. Murmushin gefen baki ya saki yana mai ƙare kafe ta da daradaran idanuwansa. Tukun daga bisani ya ɗaga labbansa cikin kakkausar muryarsa shi ma yana mai furta cewar, "Ke ɗin yarinya ce har yanzu. Shi yasa har ke gaza samun amsar tambayar ki ke da kanki, amma ba damuwa. Shi ma girman lokaci ne da shi, kuma ina mai tabbatar maki idan naki lokacin girman yayi, ke da kanki zaki samu amsar ki." Ya faɗa cikin kaushi yana mai ƙara shi maganar tasa da sakin murmushi. Har kuma lokacin ƙwayar idanuwansa suna cikin nata yana aika mata da wani irin kallo. Da matuƙar ƙarfi ta rintse idanunta, cikin jikinta na wani irin tsantsan rawa. Tsabar yadda maganarsa ta yi matuƙar ƙona mata rai. Tukun daga bisani ta buɗe su tana mai sake watsa su cikin nasa. Lokaci ɗaya duka idanuwan nata suka rikide daga launin fari zuwa na ja. Jan ma irin jajawar ɗin nan tsabar ɓacin rai. Wani irin huci take furtawa daga cikin baƙin bakinta yadda ka san wacce ta yi tseren gudu, yayin da jijiyoyin kanta kuma suka fito suka yi ruɗu-ruɗu a gaban goshinta duk sanadin furucinsa. Ta fanninsa kuwa har lokacin bai ɗauke idanuwansa daga kan fuskarta ba, kamar wacce bai daina jifarta da kyakkyawar murmushinsa ba da yake yi, da alama dai shi ko kaɗan yanayin da ya ganta a ciki bai razana sa ba, duk da dai kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar da ba ƙaramin jigatuwa yayi ba, ko ma a ce yana kan jigatuwa saboda yadda gurmi ke tsatsafowa daga cikin gashin kansa yana dira akan kafaɗarsa ta fuskarsa. Tabbas azaba mai raɗaɗi za ta hau kanka fiye da wacce kake ciki muddin ka bari daƙiƙa 4 suka shige a gaba ba tare da na ji abin da nake son ji daga gare ka ba. Azaba? Shin dama har akwai wata azaba da za ta zamto sabuwa gare ni ne a cikin baƙar masarauta? Shin ko kin manta ita kanta azabar a cikinta na taso na samu kaina ne? Ya katse mata maganar da take kan yi da faɗin haka yana mai sakin numfarfashin wahala ba tare da ya bari ya ji ƙarshen abin da za ta faɗa ba. Har lokacin kuma idanuwansa suna a cikin nata kamar yadda ita ma ɗin take kallonsa tana sakin huci da nata jajayen idanun. Harshe ya sa ya laso leɓensa na ƙasa da shi, tukunna ya sanya haƙoransa na sama da na ƙasa yana mai cije leɓen tare da sakin murmushi, har kuma lokacin bai bar kallonta ba. Wani irin ɓacin rai Gimbiya Tasmir ta ji ya ƙara cakar zuciyarta. Lokaci ɗaya jikinta ya fara rawa, idanunta na sake rikiɗewa zuwa yin ja. Cikin zafin nama ta ɗago tafin hannunta na dama tana mai dunƙule 'yan yatsunta cikinsa. Sannan ta ɗaga ƙafarta ta hagu ta yi bal da kaskon wutar da ke ci a gabanta ya tuntsire ƙasa ya fashe. Kana ta rumtse idanuwanta da ƙarfi tana mai buɗe baki cikin tsantsar sauti ta ce, "Rai rai bu hori." Takunta tukunna ta ware tafin hannun nata bayan ta buɗe jajayen idanuwanta tana mai watsa wasu abubuwa da suka bayyana a cikinsa akan fuskar Bear. Wani irin baƙin hayaƙi ne ya tashi a wurin yana mai bulbule masa duka jiki. Wata irin gigitattar ƙara ya buga wacce ta sanya gaba ɗaya komai da ke wurin amsawa. Juyawa ta cikin tsantsan ɓacin rai tana mai dosar hanyar waje. Banda sautin sarƙoƙin gwal ɗin da ke sanye a ƙafafuwanta, babu abin da ake ji yana tashi a wurin. Tana ficewa waje gaba ɗaya dakarun nan da su da 'yan matan bayan suka zube wanwar a ƙasa suna masu yin rubda ciki. Ba tare da ta ɗaga kai ta kalli ko mutum ɗaya daga cikinsu ba, ta ci gaba da tafiya har ta ƙarasa wurin da ta tsaya kafin ta shiga ɗakin nan. Sai da ta ɗauki tsayin mintuna 5 da tsayuwa, tukunna dukansu suka mimmiƙe suna masu durƙusar da kansu ƙasa. Hannun damanta ta miƙar gefe ba tare da ta ce tak ba, kamar yadda ya faru ɗazu haka yanzu ma wannan badakarin ya taho da baya da baya har ya ƙaraso inda take. Tukun ya zube gwiwoyinsa a ƙasa sannan ya zaro takobin nan daga cikin jikinsa yana mai ɗora mata ita akan tafin hannunta. Dunkule ta ta yi gam a jikin hannun, tukunna ta miƙar da ita tana mai nuna ɗakin da wuƙar. Kana daga bisani ta buɗe baki tana mai faɗin, "Gargabilu." A hankali ƙofar ta fara rufewa har ta rufe gaba ɗayanta. Sannan ta ƙara miƙar da hannunta gefe, shi kuma wannan badakaran ya miƙa hannu ya ɗauki takobin.
Tashi ya koma inda yake da baya da baya kamar yadda ya zo. Juyi ta cikin zafin nama ba tare da ta kalli kowa a cikinsu ba, har lokacin bata bar sakin huci ba, tana mai kallon hanyar da suka biyo suka zo wurin. Da sauri waɗannan 'yan matan bayan suka mimmiƙe daga durƙushen da suke, suna masu kama wasu sasuka daga cikin rigar da ke sanye a jikinta. Sannan ta fara ɗan ƙafafuwanta tana mai dosar hanyar da suka biyo suka zo cikin sauri. Gaba ɗaya su ma dakaran nata zuba mata baya suka yi cikin sauri suna binta. Ƙasar Hausa, cikin masarautar Wasai. Tun daga bakin masarautar mutum zai fahimci yau ɗin ana wani irin gagarumin biki ne a ciki, ba sai an faɗa masa ba. Saboda yadda sautin kaɗe-kaɗe da bushe-bushen algaitu, sarewa, kakaki, tambura, kalangu har ma da kiɗin ƙwarya ke tashi a wurare daban-daban a cikin masarautar. Ga kuma yadda jama'a ke ta kai kawo, wasu a saman doki, wasu akan motocinsu, yayin da wasu kuma suke tafi akan ƙafafuwansu. Ko ina ka kalla hadimai ne da sarakai kawai suke giftawa, kowanne da kalar shigar da ke sanye a jikin shi. Tsaye yake gaban tamfatsetsen madubin da ke manne jikin bangon ɗakin wankan nasa yana mai kallon fuskarsa ta cikinsa. Ɗaure yake da tawul a ƙugunsa, ba ko riga jikinsa, yayin da hannunsa kuma ya kasance riƙe da wani ɗan ƙaramin tawul ɗin yana tsane lallausar sumar da ke kwance a kansa tana ɗigar ruwa. Ya ɗauki kimanin minti 10 tsaye gaban mirror yana kallon kansa tare da ci gaba da tsane sassan jikinsa da tawul ɗin da ke ɗauke a hannunsa ba tare da ya gama ba. A hankali ya juya bayansa yana mai kai fararen ƙwayoyin idanuwansa kan ƙofar bathroom ɗin, saboda yacce sautin knocking ke tashi ta yadda har ya fara takura masa, domin kuwa an ɗauki tsayin minti 4 ana yin sa kenan. Ya ja ɗan ƙaramin tsaki yana mai yamutsa fuska, tukun daga bisani ya janye idanuwansa daga kan ƙofar ba tare da ya tankawa mai ƙwanƙwasawar ba, sai ma juyawa da yana mai zuwa ya saƙale ɗan ƙaramin tawul ɗin da ke riƙe a hannunsa a jikin ƙarfe saƙale kaya. Kana ya juya yana mai komawa ɗayan ɓarin inda wata azababbar wardrobe mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali ke manne a jikin bango take. Ya tsaya gabanta yana kallonta, tukun daga bisani ya lumshe fararen idanuwansa. Kana ya buɗe su yana mai saka zarazaran yatsun hannunsa masu ɗauke da kwantaccen gashi a kansu. Ya dire su akan murƙar jikin wardrobe ɗin, kana ya buɗe ta. Gida uku wardrobe ɗin ta kasu. Gida na farko gaba ɗayansa ɗauke yake da designers bathroom jere a jiki kala-kala masu matuƙar kyau. Sai gida na biyu kuma jere yake da designers boxers da singlet, gaba ɗayansu sababbi fidigil suma. Sai kuma side na ƙarshe da ya kasance ɗauke da haɗaɗɗen locker mai zaman kanta, wacce take ɗauke da haɗaɗɗen murfin roba fari ƙal da aka ƙawata sa da zaren flowers a kansa. Sake kai yatsunsa ya kan murfin locker yana mai buɗe ta, gaba ɗayanta cike take da toothbrush sababbi fidigil a cikin kwalayensu tare da makilin masu matuƙar tsada. Hannu ya sa ya ɗauki brush ɗaya tare da makilin, tukunna mai da locker ya rufe. Kana mai da murfin wardrobe ɗin ya rufe ta duka. Sannan ya juya yana mai yin wani irin haɗaɗɗen sink bathroom da yake manne a kan center table center yana facing ɗin wardrobe ɗin nan. Yana tafiya yana yage kwalin brush ɗin da ke ɗauke a hannunsa. Cilla kwalin brush ɗin ya a cikin dustbin ɗin da yake ajiye a wuri ɗaya daga can gefe. Tukunna ya buɗe sabon makilin ɗin da ya ɗauko ya matsa sa a jikin brush ɗin. Kana ya ƙarasa yana mai sa hannu ya kunna tap ɗin da yake manne cikin sink ɗin bayan ya aje makilin ɗin gefe. Ya ɗauki kimanin minti 6 zuwa 7 a kan brush ɗin kawai yana ta dirzar haƙoransa yadda ka san wanda zai canza su. Tukun daga ƙarshe ya sa ruwa ya ɗauraye bakinsa da shi. Sannan ya juya ɓarin da kwandon sharar nan yake yana mai cilla brush ɗin da ya gama amfani da shi a ciki. Tukun ya juya yana mai dosar ƙofar da za ta fitar da shi daga cikin toilet ɗin wacce ake ta faman ƙwanƙwasawa tun ɗazu. Cikin takunsa na tsantsar isa da izza wanda yake nuna shi ɗin cikakken jinin sarauta ne. Ɗan gajeren tsaki ya sake ja yana mai ɗan cije lower lips ɗinsa a hankali. Tukun daga bisani ya ɗora hannunsa akan jamb lock ɗin jikin ƙofar yana mai murɗa sa ta buɗe. Tunda ya ji motsinsa a bakin ƙofar yana shirin fitowa ya ɗaure fuska. Kana ya ture sister ɗin da ke ɗauke akan cinyarsa yana operating ɗinta zuwa kan kujera, tukun ya kafe ƙofar da kallo yana mai jiran fitowarsa. Ko da ya fito daga bathroom ɗin inda yake bai kalla ba, ya doshi bakin dressing mirror ɗin. Kai ba ka ce ya san da wanzuwar mutum ba ma a cikin ɗakin, saboda yacce bai ko kalli kujerar da yake zaune a kai ba, balle har ya tambaye sa ya ji dalilin da yasa yake ƙwanƙwasa masa ƙofa. Yana ƙarasa gaban mirror ya ja kujera ya zauna a kai.
Tukunna ya sanya hannu yana mai janyo haɗaɗɗen man da yake shafawa, wacce robarsa kaɗai ma abar kallo ce. Ya fara matsarsa a tafin hannunsa yana murza sa, sannan ya shafe akan lallausar fatar jikinsa, wacce take lulluɓe da kwantaccen baƙin gashi a kanta a hankali kwance. Kwafa saurayin da ke zaune akan kujera ya buga da ƙarfi cikin jin haushin yadda abokin nasa ya nuna halin ko in kula da shi da ya. Bayan ya san tun ɗazu shi yake ta zaman jira a cikin ɗakin, tukun daga bisani ya buɗe baki yana mai faɗin, "Amma dai gaskiya guy, baka da mutunci ko kaɗan wallahi. Wato tsabar iskanci, tun ɗazu ina nan zaune ina zaman jiran ka, amma ka fito shine ko darajar kallo ma ba zan samu daga gare ka ba, balle har ka tanka min ko?" Ya ƙara magana yana mai sake buga kwafa tare da buga masa harara ta cikin mirror, duk da dai shi ɗin har yanzu bai nuna ya san da shi ba ma. Inda yake bai ɗago ya kalla ba, balle har ya samu ya tanka masa. Cikin kwanciyar hankali ya ci gaba da shafa mai a sassan jikinsa ba tare da ya juyo ba. Sai da ya gama mutsike ko ina na jikinsa da mayukan, sannan ya janyo body spray ya shafe kowane lungu da saƙo na jikinsa da shi. Tukun ya maida su ya aje a kan mirrorn kamar yadda suke tun farko. Kana ya miƙe daga kan kujerar da yake a zaune yana mai juyawa ya doshi bakin tamfatsetsen royal bed ɗin da yake kwance tsakiyar ɗakin mai tsananin kyau. Har kuma lokacin bai juya ya kalli wurin saurayin nan ba balle ya kula sa. "Please Asad, ka yi wa Allah kai maza ka shirya. Ko ma yi mu ƙarasa a cikin fadar nan mu ma. Don na san yanzu duk kowa na can, mu kaɗai ne ba mu ƙarasa ba." Cewar matashin saurayin nan yana mai kallon Yarima Asad tare da haɗe tafukan hannayensa wuri ɗaya alamar roƙo, domin ko ya san har dai ba lallaɓa sai yayi ba, to ba zai taɓa yin sauri ya shirya ba, kamar yadda idan zai kwana yana masifa ba zai nuna ya san yana wurin ba balle ya tanka mai. "Kash!" Yarima Asad ya faɗa yana mai yamutsa fuska tare da ɗago idanuwansa ya watsa su akan fuskar abokin nasa. Tukun daga bisani ya ɗaga labbansa cikin muryarsa wacce har dai ba mugun natsuwa kai ba ka saurare sa ba za ka taɓa jin abin da yake faɗe ba, yana mai cewa, "Al'amin kake da suna kowa ma? Shin wai na tsare ka ne a nan ɗin? Ko kuwa na ce maka ka jira ni ne da za ka tsaya kana min ihu a cikin kunnuwa tun ɗazu?" Ya faɗa yana mai janye idanuwansa da kan fuskarsa. Tukun ya ci gaba da dosar bakin bed ɗin nan inda ya hango kaya ajiye a wurin. Alamun abokin nasa ne ya zaɓo masa su a matsayin waɗanda zai sanya. "Ɗan iska mara mutunci, haka ma zaka ce kenan ko?" Abokin nasa ya faɗa yana mai ɗaure fuska, takaici fal a ransa. Ko kallon sa Yarima Asad bai ba, ya ƙara sa bakin bed ɗin yana mai bin kayan da ya gani ajiye a kai da idanuwa. Tattausan farin yadi ne kal mai matuƙar kyau wanda yake ɗauke da irin aikin da ake yi wa rigunan sarakai da baƙin zare mai matuƙar kyau. Kai ko baka san kaya ba, idan ka kalli wannan yadin tare da aikin da ke manne a jikin gaban rigarsa, zaka san ba ƙananan kuɗi aka ɓatar ba kafin a samar da shi. A gefen yadin kuma wata azababbar alkyabba ce fara mai matuƙar kyau da ɗaukar idanu, sai baƙin takalmi sandal tare da baƙar hula wacce take ɗauke da sirkin farin zare a jikinta. Wanda su ma ba sai an faɗa maka ba, kana kallon su zaka san ba na ƙananan mutane ba ne. Bayan su kuma sai farin rawani da yake ajiye a gefe, gaba ɗayansu an jere su akan gadon ne gwanin sha'awa da su. Wani irin matsiyacin kallo Yarima Asad ya dinga bin kayan da shi yana mai yaƙuna fuska yadda ka san wanda ya ga kashi. Tukun daga baya ya ɗago kai yana mai watsa idanuwansa ɓarin da Al'amin yake zaune, wanda shi ma ɗin shi yake kallo yana mai addu'a Allah ya sanya kayan nan a cikin ransa. Danna lower lips ɗinsa ya yi a cikin baki yana mai taune sa da haƙora tare da lumshe idanuwa. Tukun daga bisani ya wara su akan fuskar Al'amin yana mai buɗe baki ya ce, "Ina fatan dai ba wai ka ajiye wa'annan shirgin ba ne a nan wurin da nufin ni ne zan sanya su a jikina ko?"